Assalamu alaikum. Masu tambaya akan ciwon nono na mata, shi ciwon nono kusan cewa kala-kala ne. Akwai wanda ciwon nonon nata zugi yake yi, sai ya riƙa zafi ko yana ciwo ba wani abu. Wata kuma za ta riƙa jin kamar ana tsira mata wani abu a cikin nonon. Kai wata ba ma haka ba, idan ka taɓa za ta ji ƙulali, wani ƙulu a cikin nonon wanda in an taɓa za a ji shi. Wannan shine yakan nuna mataki na fara ciwon nonon, wanda shine idan ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya ba magani, sai ya zamanto ya haifar da abubuwan da ake kira kansa, wanda shi zaka ce sai an je an cire. To idan aka cire, matsalar shine ana cirewa sai kaga ɗayan shi ma ya kamu, ko kuma a nan ɗin bacin an cire wannan ƙulun sai wani ya ƙara fitowa. So wannan gashi rigakafi: daga kin fara jin ciwon nono ba ƙulu ba komai, ko ki riƙa jin bakin nonon yana zafi, ko ki riƙa ganin ƙuraje suna fesowa a bakin nonon, to ga abin da zai zamanto ki riƙa amfani da shi. Wannan magani ne mujarrabin wanda an jaraba shi, an jaraba shi, kuma ana kan jaraba shi. Kowane irin ciwon nono ne wanda yake damun ki, ki amfani da wannan ganyen da kike gani a gaban idonki, insha Allahu rabbi zai warkar miki da ciwon nono ko ma wani iri ne. Saboda haka menene shi? Shine wanda da kike gani, ganyen gwaiba. Ko ina akwai ganyen gwaiba, a gidan ku ma kila akwai, a gidan maƙwabtan ku akwai, a cikin layin ku akwai. So wannan ganyen gwaiba shine ake amfani da shi. Ya za a yi amfani da shi? Za ki samu ƙwara bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Sai ki sami gishiri, sai ki wanke shi. Ana sa gishiri ne saboda ƙwayoyi na cututtuka da suke mammaƙalewa a jikin kowane ganye. Ba wai sai ganyen gwaiba ba, duk ganyen da za a yi amfani da shi a dafa a sha ko a ci, to yana da kyau a barbaɗa gishiri kafin a wanke shi. To idan kika samu waɗannan shine sai ki wanke shi, kika wanke shi sai ki zuba ƙwara bakwai manya manya daidai daidai, ba tunda su ba girma gare su ba kuma ƴan mutsi mutsi ba. To in aka sa su a tukunya sai a zuba ruwa lita 2. Lita 2 shine fiyota guda shida. In aka zuba za a dafa shi sosai ya kamar minti 30 ko 25. Kun ga ganye ne to, amma ana son ya daɗe. Lita 2, mutane da yawa suna cewa lita 2, wannan shine lita 2, galan shine 2 liters. To aka cika shi, in galan gare ki sai ki zuba, in ko wata ne guda shida sai ki zuba. Ki dafa shi sosai ya dahu. In ya dahu sai ki juye shi a cikin abin da duk zaki juye shi, ko galan ko wani abu. So wannan ruwa da kika dafa za ki riƙa amfani da ƙaramin kofi. Akwai ƙaramin kofi da ake shan shayin buzaye na roba, ana sai da shi ɗari ɗari, za ku gan shi ɗan ƙaramin kofi. Sai ki sha kofi ɗaya da safe kafin ki ci komai, da rana bayan kin ci abinci, da daddare bayan kin ci abinci. So uku a rana za ki riƙa amfani da shi sai ya ƙare. Idan kuma kan nonon yana tsatsagewa ko yana ƙuraje ko yana ƙaiƙayi, to wannan ganyen gwaiban dai da yake gaba gare ku shi za a tsinka a busar da shi ya bushe. Bacin ya bushe sai a dake shi ya zama gari. To wannan garin shi za a riƙa ɗiba sai a kwaɓa ko da ruwan zamzam a kwaɓa shi a riƙa shafawa, ko kuma a samu wani mai na ɗan zafi wanda ba mai zafi sosai ba a kwaɓa sai a riƙa shafawa. Insha Allahu duk wani ƙuraje da ya fito a bakin nono ko kuma kan nono yana tsatsagewa yana jini, insha Allahu ana shan wancan ana shafawa. Za a yi mana addu'a cikin yarda Allah. Allah ya ba ku ikon gwada, muna muku fatan alkhairi. Ma assalam, wannan shine tambayar ku.